Fatan an waye gari lafiya. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Niger, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa akalla mutane 85 ne suka mutu sakamakon wani hadarin jirgin sama da ya auku a wani filin jirgin sama a Koriya ta Kudu. A yau ne ake shirin rantsar da sabon shugaban ƙasa a ƙasar Georgia, duk da cewa shugabar da ke kan mulki ta ƙi sauka. A Najeriya, 'yan kasuwa yankin Masaka ta jihar Nasarawa na ci gaba da jimamin asarar da suka tafka sakamakon gobarar da ta tashi a kasuwar ta Masaƙa da ke ƙaramar hukumar Karu.
Mun yi nasarar cafke wata mata mai suna Shamsiyya Ahadu.
To har wa yau dai a Najeriya, dakarun sojin ƙasar a jihar Zamfara sai nasarar damƙe wata mata ɗauke da alburusai da ake zargin za ta kai wa 'yan bindiga ne da suka yi kane-kane a cikin dazukan yankin.
Bincike ya nuna cewa waɗannan alburusai da ma'adinan alburusai an tanaje su ne don isar da su ga maɓoyar ɗan ta'addan nan da ake nema ruwa a jallo da ake kira Bello Turji.
To da fatan za a gafarce mu da wannan kutsen sauti da aka samu. To yanzu kuma ga labaran duniya. Wani jirgin sama ɗauke da mutane sama da 180 ya yi hatsari a wani filin jirgin sama a ƙasar Koriya ta Kudu. Jami'ai dai sun ce akalla mutane 85 ne suka mutu, inda ya zuwa yanzu aka ceto wasu mutum biyu. Jirgin dai na kamfanin Jeju Air ne da ya taso daga Bangkok a ƙasar Thailand zuwa filin jirgin sama na Muan da ke kudu maso yammacin Koriya ta Kudu.
The cause of the crash is still not known, but local media here is reporting.
Wakilin BBC ta ce har yanzu ba a san musabbabin hadarin jirgin ba, amma kafofin yada labarai na cikin gida na bayar da rahoton cewa wataƙila tsuntsaye ne suka shige wani ɓangare na injin jirgin. Kusan dukkan fasinjojin dai 'yan Koriya ta Kudu ne. A yau Lahadi ne sabon shugaban Georgia Mikhail Kavelashvili zai karɓi ragamar mulki. Za a rantsar da tsohon ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne dai a zauren majalisar dokokin ƙasar. Sai dai shugabar gwamnatin ƙasar mai ci Salome Zurabishvili ta ƙi sauka daga mulki, inda ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen. Har yanzu dai dubban mutane na ci gaba da gudanar da zanga-zanga a sassa daban-daban na Georgia. Fata Shamujiya ya kasance ɗaya daga cikin masu zanga-zangar.
Ya
Ce, na fito kan titi ne tare da dukkan iyalina domin ƙoƙarin ƙwato wannan ƙaramar ƙasar tamu daga dabaibayin daular Rasha. Kamfanin makamashi na ƙasar Rasha wato Gazprom ya ce zai daina baiwa ƙasar Moldova iskar gas daga ranar 1 ga watan Janairu. Kamfanin da ya yi kirarin cewa yana bin ƙasar bashin maƙudan kuɗaɗe na gas ɗin da ya sayar mata a baya. Moldova dai ta ce bashin bai wuce na dala miliyan 10 ba. Kuma Firayim Ministan ƙasar ya zargi Rasha da amfani da iskar gas ɗin a matsayin makamin siyasa. Da labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Alamu dai na nuna cewa Donald Trump ya goyi bayan abokinsa Elon Musk kan batun takardar izinin aiki mai cike da cece-kuce da ya kawo rarrabuwan kawuna a jam'iyyar Republican. Mr. Musk dai ya ce Amurka ba ta samar da isassun ƙwararru masu digiri, don haka ya goyi bayan takardar biza ta H-1B wadda ke baiwa ƙwararru daga ƙasashen waje masu ilimi damar yin aiki a Amurka.
In the previous Trump administration, they actually moved to restrict H1.
Wakilin BBC ya ce a wa'adin mulkin Trump na farko ya yi yunƙurin hana bayar da bizar H-1B, kuma a baya shi da mataimakinsa JD Vance sun soki batun bizar. Zaɓen majalisar dokoki a ƙasar Chadi da za a yi yau Lahadi ya fara janyo zarge-zarge daga ɓangarori daban-daban. Shugaban mulkin soji Muhammad Idris Deby ya ce zaɓen wani ɓangare ne na kawo ƙarshen wa'adin shirin miƙa mulki na shekara 3 da aka yi bayan rasuwar mahaifinsa, wato tsohon shugaban ƙasar. 'Yan adawa dai sun yi kira ga 'yan ƙasar Chadi da su ƙauracewa zaɓen, suna kirarin cewa Mr. Deby na da niyyar amfani da zaɓen ne don ƙarfafa ikonsa. Ita kuwa gwamnati a nata ɓangaren ta ce 'yan adawa na ƙoƙarin daƙile tsarin demokuraɗiyya ne. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, inda a akalla mutane 85 ne suka mutu bayan da wani jirgin saman fasinja ya kauce daga titinsa yayin da yake sauka a filin jirgin sama a Koriya ta Kudu. Jirgin na kamfanin Jeju Air ya taso ne daga ƙasar Thailand.
Masu aikin ceto na cigaba da ƙoƙarin kashe wutar da ta tashi sakamakon haɗarin da kuma fitar da mutane daga cikin jirgin. Ga ƙarin bayani a rahoton Imam Saleh.
Lokacin da jirgin ƙirar Boeing 737 ke sauka kenan bayan komawa gida daga Bangkok na ƙasar Thailand ɗauke da fasinjoji 175 da ma'aikatansa shida. Saukar tasu ke da wuya ne ya ƙwace ya saki titinsa, ya kutsa cikin wani gini, kana ya kama da wuta. Shaidu sun ce sun ji ƙarar fashewar wani abu mai ƙarfin gaske bayan faruwar lamarin. Ana iya ganin wasu ɓangarorin jirgin ƙone ƙurmus yayin da baƙin hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniyar inda lamarin ya faru. Har yanzu dai ba a san musabbabin faruwar haɗarin ba, to amma kafofin watsa labaran cikin gida na bayar da rahoton cewa mai yiwuwa tsuntsaye ne suka shige cikin injin jirgin suka haifar masa da matsala. Kawo yanzu dai an samu mutane biyu da ransu kuma ana ci gaba da aikin ceto, kamar yadda wani jami'in kashe gobara ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. Yanzu haka dai jami'an agajin gaggawa na can na ta ƙoƙarin ceto mutanen da ke can baya, wato ƙarshen jirgin, yanzu wani jami'in filin sauka da tashin jiragen saman. Wannan haɗari dai na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan wani makamancinsa da ya faru da wani jirgin saman Azerbaijan da ya janyo mutuwar mutane 38 da jikkatar wasu da dama.
To an gaida Imam Saleh da wannan rahoton. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda har yanzu 'yan kasuwa na ci gaba da jimamin irin asarar da suka yi sakamakon gobarar da ta tashi a kasuwar Masaka da ke yankin karamar hukumar Karu ta jihar Nasarawa, wadda ta yi sanadiyar asarar dukiya da kuma rayuka. Malam Suleiman Musa Auta shine shugaban 'yan kasuwar na Masaka, kuma ya mun ƙarin bayani kan irin asarar da suka yi sakamakon gobarar.
Gaskiya gobarar nan ta haifar mana da matsalolluka wadda ba a misali. Gaskiya ba a musuntawa don kimanin asarar da aka yi ya fi ƙarfin tunanin mutum. Wasu sun rasa dukiyarsu, wasu har rayuka ga rauni. Babban abin da ya fi tayar min da hankali wallahi irin asarar nan da ya faru. Dan asara za a fi maganan biliyan 2 ne ake wannan asara. Domin akwai shago ma wadda wani iyamuri wadda Allah ya karɓa rayuwarsa kimanin naira miliyan 90 a cikin shago tare da kuɗin ya bi bayan abunsa kawai shi kuɗinsa yake ambato. Ni ma kaina da nake gaya maka asarar da muka yi sai dai kawai mu yi shiru mu ce Allah mai da mana gurbin.
To kai maganan an rasa rayuka, akwai adadin rayukan da aka rasa?
Rayuka kan biyu ne, sai wadda suka jikkatu kan ba za mu ce maka adadin guda nawa ba ne dan sun fi kimanin 20.
To ko an iya tantance abin da ya janyo wannan gobarar?
Duk wanda ya fito ya ce maka wutar nan ga abin da ya kunna sa kuma ga taya aka yi wutan ya faru, Allahu alamu. So amma mai girma gwamna ya zo mun ji jawabi daga bakin shi kuma za su duba lamarin insha Allahu za su iyaka bakin gwargwadonsu.
To akwai raɗaɗin cewa za a mayar da ku wani wuri na daban. Ya gaskiyar wannan batu?
Magana za mu koma international market ƙwarai da gaske gwamna ya faɗa da amma kuma har ga Allah mu a wajenmu na kasuwancinmu muka fi so. Yanzu in mun koma sabon international market ya za a yi a ce mutane nawa suke da halin yanzu daga nan ka koma international market nawa kuɗin transport za ka ringa kai asaran da kai sannan kwastomominka. Mu har ga Allah ba ma goyon bayan mu koma international market, mu mun fi son cikin masakar mu mu zauna a gyara mana mu samu taimako ta gun da ba mu yi tsammani ba.
To amma yanzu akwai wani batu a ƙasa na maganan gyara ita wannan kasuwa?
Har ga Allah batu a ƙasa ba mu dai sani ba amma dai ba za mu ce dai akwai ba, ba za mu ce babu ba.
To akwai wani batu daga gwamnati na ko tallafi da za a baku na waɗanda suka yi asara a wannan kasuwa?
Gaskiya ba na ce ba domin Domin har ga Allah ba a yi wannan tattaunawan da ni ba.
Malam Suleiman Musa Auta kenan shugaban.
'Yan kasuwa na Masaka da ke yankin ƙaramar hukumar Karu ta jihar Nasarawar Najeriya. To har wa yau dai muna Najeriya, inda ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar suka bayyana cewa ya kamata a kafa kwamiti da zai binciki musabbabin kai hare-haren da sojojin saman Najeriya suka yi a wasu garuruwa a jihar Sokoto. Ƙungiyar ta Human Rights Network ta bayyana cewa babu hujjar ci gaba da kai jerin irin waɗannan hare-haren akan fararen hula da sunan yaƙi da 'yan bindiga, alhali daga ƙarshe babu wata alama da ke nuna sansanonin 'yan bindigar aka nufa da harin. Malam Ibrahim Adamu Tudun Doki shine jami'in gudanarwa na ƙungiyar ashiyar Arewa maso Yamma, ga kuma abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Abin da aka sani ne cewa rundunar sojojin sama ta Najeriya sun yi ƙaurin suna a kai hare-hare ga farar hula, amma koyaushe sai su ce bisa kuskure ne aka kai waɗannan hare-haren. Kuma mun yi ta ƙorafe-ƙorafe da rubuce-rubuce ga hukumomi na su yi bincike don ɗaukan mataki na gaba a kan irin waɗannan abin da suka kira kurakuran ba su faru ba, amma kullum abin sai ƙara faruwa yake yi.
To bayan kai wannan harin, kamar ku a ɓangaren ku kun ga wasu alamomi da suka fitar da ke tabbatar da cewa akwai 'yan ta'adda a garin ma?
Gaba ɗaya abin da kowa ya sani ne cewa wurin ba sansanin 'yan ta'adda ba ne, gari ne nan gidan bisa ɗin da kuma Runtowa inda aka kai hare-haren sansani ne na mutane waɗanda suke zanne a wurarensu da gidajensu da mata da ƙananan yara da tsofaffi. Yanzu kawai ina son in baka misali, a Gwarba da Illela akwai muna da list, wato jerin sunaye na garuruwa da ƙauyuka guda 50 da aka tasowa da sunan an kai hari akan 'yan ta'adda, kuma za ka ga mutanen gari ne, ƙananan yara da mata aka kashe na kashewa, aka kwashe wasu dukiyoyi, aka kora wasu, yanzu aka ba su a wurarensu a Gwarba da Illela kawai nake faɗa ma a cikin jihar Sokoto.
To an ji wasu daga cikin waɗanda harin ya shafa har suka rasa 'yan uwansu suna neman kamar gwamnati ta yi musu adalci. A matsayin ku na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ko akwai wani abu da za ku ce game da haka?
Ba wani mataki da aka ɗauka. Muna tunanin cewa ko za a sa wani kwamiti na bincike, wani ƙarfin kwamiti wanda zai bincike akan yadda abun ya faru da kuma in ma wani kuskure ne menene ya kawo haka wanda kullum suke aikatawa. Sannan kuma a mataki na gwamnatin jiha ko a mataki na su rundunar sojojin sama din a sa wani kwamiti wanda za a yi wannan binciken, kuma mu ga matakan da za a ɗauka na su waɗanda abin ya shafa da kuma su waɗanda suka rasa rayukansu yan uwansu na hakkunan su da ya kamata a bi musu, saboda ba hukumar da ta yi ƙarhin ta taka doka da ta ga dama.
An ji gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu yana cewa wannan kaddara ce da dukan musulmi ya kamata a ce ya aminta da ita, duk da ya bayyana cewa zai ba da haɗin kai ga hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa an gudanar da bincike. Ya kuka karɓi waɗannan kalaman nasa?
To gaskiya abin akwai damuwa, wanda yake waɗanda aka zaɓa shugabanni na siyasa su ne ke da hakkin su bi ma, yana ɗaya daga cikin hakkunan da ya kamata a ce sun bi ma bayan Allah da aka jikita ko suka rasa rayukansu, amma sai su nuna ko in kula da kuma halin ko ban damu ba na ƙoƙarin biyan hakkin waɗannan bayan Allah, wanda yake aka yi la'akari da kalaman gwamna ba wani mataki kenan, har yanzu ba wani kwamiti da aka naɗa wanda zai yi wannan aikin.
A cikin sanarwar da rundunar sojan Najeriya ta fitar har sau biyu sun bayyana cewa sai da suka samu cikakkun bayanan sirri kafin su kai wannan harin. Saboda haka ba fararen hula ne suka nufa da wannan harin ba, 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suke ƙoƙarin ganin sun murƙushe. Kun gamsu da waɗannan bayanan nasu?
Sun sani akwai doka ta ƙasa da ƙasa in za a yi yaƙi da ta'addanci, akwai kulawa da aka ce a ba su a tabbatar da cewa waɗanda ba su ji sun gani ba ba a kai musu hari ba. An gani jiragen saman sojojin sama ne suka kai waɗannan harin, su mutanen wurin sun gani mutanen da ke nan kuma wurin irin yadda aka ƙona wurin, wanda suka faɗo suka ƙona wurin da mutanen da suka jikita dabbobi duka. Don haka maganar ma wai su musanta bata mata su ba.
To idan har suka yi shakulatin bangaro, ma'ana suka yi watsi da wannan ba tare da ɗaukar wani mataki ba, ku a ɓangaren ku wani mataki na gaba kuke ganin ya kamata a ce kun ɗauka?
A bisa gaskiya muna nan muna shirye-shirye na tattara bayanai, kuma lalle tabbas za mu ɗauki matakin da ya dace, saboda abubuwan nan sun sha faruwa. Za a ga akasari hare-haren da mahiya sojoji ke kaiwa da kuma Joint Task Force wurare ne, sansani ne na mutanen farfulla waɗanda ba su ji su gani ba.
Malam Ibrahim Adamu Tudun Doki kenan, jami'in ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Network a shiyar arewa maso yammacin Najeriya. To kuma da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 7 saura minti 17 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 6 saura minti 17 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun da farko cikin shirin dai kun ji cewar akalla mutane 85 ne suka mutu sakamakon wani hadarin jirgin sama da ya auku a wani filin jirgin sama a Koriya ta Kudu.
A Najeriya, dakarun runduna ta ɗaya na Operation Fansar Yamma da ke aiki a yankin arewa maso yammacin ƙasar sun sami nasarar kama wata mata ɗauke da alburusai masu ɗimbin yawa, ciki har da wasu na musamman da ake zargi za ta kai wa rikakken ɗan bindigar nan ne ake neman ruwa a jallo, wato Bello Turji, a cikin wani ƙungurmin daji a jihar Zamfara. Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, babban jami'in watsa labarai na rundunar haɗin gwiwa na Operation Fansan Yamma, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Mun yi nasarar cafke wata mata mai suna Shamsiyya Ahadu mai shekaru 25 da haihuwa. Ita dai wannan mata tana ɗauke da alburusai guda 764 da kuma ma'adinin alburusai, wato magazin guda shida. Bincike ya nuna cewa waɗannan alburusai da ma'adinan alburusai an tanaje su ne don isar da su ga maɓoyar ɗan ta'addan nan da ake nema ruwa a jallo da ake kira Bello Turji.
A ina aka yi wannan kame?
An kama ta ne a gab da la'asar na Asabar 28 ga watan Satumba na wannan shekarar.
Wato jiya Asabar kenan.
Tare da abokin laifinta wanda direban babur ne, ana kiran shi Ahmad Hussaini. An kama su ne a yankin Badarawa da ke ƙaramar hukumar Shinkafi ta jihar Zamfara.
Ta yaya aka gano ita wannan mata da abin da take tafe da shi?
Kaman dai ya biyo bayan wani rahoton sirri ne da muka samu dangane da cewa akwai yunƙurin safarar makamai a hanyar Kware zuwa Badarawa na ƙaramar hukumar Shinkafi da ke jihar Zamfara. Nan da nan dakarunmu suka duƙufa wajen kafa sansanin bincike, wanda hakan ya kai ga an cafke su waɗannan waɗanda ake zargi.
To ya aka yi da waɗannan mutane biyu da aka kama kuma da abin da
Labarai na rundunar haɗin gwiwa na Operation Fansar Yamma a Najeriya. To ila yau a Najeriya, masu gudanar da harkar haƙar ma'adinai a jihar Zamfara sun yi marhaba da cire takunkumin da aka yi na hana haƙar ma'adinai da aka sa a jihar, al'amarin da ya dakatar da harkokin haƙar ma'adinai na tsawon shekara 5. Sa'adu Adamu Mai Zinari, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu haƙar ma'adinai ta jihar Zamfara, yana ganin ɗage haramcin zai taimaka wa jihar da gwamnatin tarayya da kuma su masu kansu masu gudanar da wannan harka. Ga dai ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, diba da jihar Zamfara abubuwa ne zan ce guda uku waɗanda suke mayan abubuwan da ake samun kuɗi. Kuma ita kanta gwamnati ta nan take samun kuɗi, shine noma da kiwo da kuma shi aikin ma'adanai. To gaskiya ba ƙaramin farin ciki muka yi ba, musamman shi mai girma gwamna da ya jajirce da kuma shi shugaban ƙasa da minista da suka yi tsaye har aka mana lifting ɗin ban, domin shekara 5 muna zaune ba mu aiki.
Akwai wani abu sabo da kuke ganin zai biyo bayan wannan ɗage takunkumin haƙar ma'adanai?
Eh to, abin da muka ganin zai biyo sabo, yadda mutane suke ɗaukar cewa yanzu an shekara 5 ba a aikin ma'adani, kuma yanzu an ce a yi lifting in ban, kamar kowa zai zo ya ci gaba da aikin ma'adani ko da ka'ida ko kuma ba ka'ida ba. To mun san cewa yanzu ita gwamnatin jiha da kuma federal government mun san ta shirya tsaf domin magance irin waɗannan maragurbin waɗanda suke zuwa suna ƙarya kuma suna ɗiban ma'adanan ba bisa ƙa'ida ba. Mu ko matsayin mu 'yan jiha za mu yi ƙoƙari mu ba gwamnati haɗin kai, kuma mu yi kira ga membobinmu da mutanenmu wanda lasin in shi ya expire to ya yi ƙoƙari ya yi renewing ɗin shi.
Ya sabunta.
Wanda kuma bai da yayi ya sabunta shi domin kauce ma matsalar da zai fuskanta, domin gaskiya gwamnati kamin ta yi lifting in ban ɗin nan mun san cewa ta shirya. A shirye take da ɗaukan matakai ga duk wanda ya yi kunnen uwar shago da dokar da ta sa, musamman wannan lokacin da muka tsinci kanmu na shekara 5 da muka yi zaune, saboda mu mun san irin matsalar da muka fuskanta.
To akwai lokacin da membobinku ke ta ƙorafi akan kuɗaɗe da aka sara cewar za ku riƙa biya.
Baya can mun yi koke lokacin da shi mai girma minista ya ƙara wayannan kuɗaɗen, mun yi koke kuma mun rubuta akan muna roƙon don Allah a rage mana kuɗaɗen, domin kuɗaɗen da aka sa mana sun yawa, wanda yake mun san illar da a cikin abun. So mun ta koke kuma ko yanzu muna kan koken don ba bari muka yi ba. So haka muna roƙon federal government don Allah a rage mana wannan kuɗin.
To me kuke ganin ya kamata a yi don kar a sake komawa 'yar gidan jiya?
Eh to, abin da ya kamata a yi, mu muna da gudunmuwar da za mu ba gwamnati domin mu ba ta haɗin kai, domin can baya an yi magana akan illegal mining.
Wato haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba?
Kuma Ba bisa ka'ida ba, kusan in ce kamin a yi lifting in ban mun san zuwa da dawowa da an kai, kuma ba mu fata wannan maci da muka shiga shekara 5 muna zaune, ba mu fata a ce gwamnati ta ƙara sa mana wannan dokar. Don haka shirye muke da mu bata haɗin kai kamar yadda muka san tsare-tsaren da federal government ta yi da kuma ita jiha, domin ta ɗauki mataki ga waɗanda daman ba su da lasin kuma ba su bin doka.
Sa'adu Adamu Mai Zinari kenan, ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar masu haƙar ma'adinai a jihar Zamfara, Najeriya. To a ci gaba da kawo muku labarai 12 da alƙalan gasar kayata suka ce sun cancanci yabo, a yau za mu kawo muku labarin Biyu Babu na Zainab Abdulrahman Aminu daga jihar Katsina, wanda Aisha Sharif Baffa ta karanta.
Tamkar mujiya haka na kasance a wajen iyaye da dangina. Kyara da tsangwama kuwa su suka taka muhimmiyar rawa wajen fatattakar garkuwar jikina. Na jeme, na lalace, na rame tamkar mai cutar yunwa ko cutar ƙyanda. Misalin ƙarfe 12 na dare, barci yayi yankan ƙauna daga idanuwana. Sai Safa da Marwa nake yi a cikin ɗaki, ina saƙa wasiƙar jaki. Hawayen da yake shatata daga ƙoramar tozalina tamkar an buɗe burgaggen famfo. Hangwaɗin hasken da na yi a ɗakin mahaifiyata ya tabbatar mini da ba ta yi barci ba. A take zuciyata ta bani ƙwarin gwiwa akan na doshi ɗakin nata ko za ta saurare ni. Zuciyata tana dukan uku uku, haka na je da sakakkum dugadugaina na fice daga ɗakina zuwa nata ɗakin. A zaune na same ta, ta yi jugum cikin yanayi na damuwa. Na raɓa gefenta cikin ɗari-ɗari na nemi wuri na zauna, da ƙyar na iya motsa bakina da ya yi mini nauyi wajen furta kalaman da suka makwabci harshena. Mama, don Allah ku gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan ne ba son zuciyata ba. Kallon ta watso mini a take ya alamta mini cewa na bar kari tun ranta bani. Tsawa ta daka mini kafin ta fara jefo mini zazzafar magana da ta yi tafiyar ruwa da ɗan ragowar lissafin da ya rage mini. Shaiɗan, me yasa baki faɗa da shi ba a lokacin da idanuwanki suka rufe? Ke da kanki kika janyo igiyar wahala kika sakale kanki da ita. Babu ruwan shaiɗan da kike ambata. Na rushe da gigitaccen kuka. Na manta da cewa dare ne wanda ba a san sauti mai ƙarfi ya dinga tashi. Maimakon samun sassauci daga gare ta, sai ta katse ni da cewa, dakata Sadiya, kada ki tara mini jama'a a cikin daren nan. Maza ki ɓace mini daga ɗaki kafin ranki mummunan ɓaci wallahi. Ta faɗa cikin halin ko in kula. A take tausayin kaina ya kama ni. Wani ɗaci ya ziyarci maƙoshina tamkar wadda ta tauna kurwar mutum. Haƙorin sama suka fara dukan na ƙasa saboda yadda jikina ke rawa kamar wata ruwan sama yawa dukan tsiya. Da ƙyar na iya jan sakakkun ƙafafuwana na miƙe tare da barin ɗakin nata. Na nufi ɗakina cikin yanayin da Bahaushe ke cewa rana zafi inuwa ƙuna. Jiri yana fuskata kamar zai Nana ni da ƙasa. Ne hanzarin zama dirshan a ƙasa. Kaina yana juyawa. A take kwakwalwata ta fara tariyo mini yanayin shuka sharrin da na yi wa gonar rayuwata. Gashi ina shirin girbe shi da hannuna. Mahaifinmu mutum ne wanda baya haɗa hidimar iyalinsa da kowa. Ya tsaya tsayin daka wajen ganin mun samu ingantaccen ilimi da tarbiyya. Tun ina aji uku a sakandare muka fara soyayya da ɗan uwana Mubarak, wanda ya kasance ɗan yayan mahaifina. Tun a lokacin mahaifina ya amince muka fara zance, aka ajiye maganar ina kammala makaranta za a yi mana aure. Kwatsam sai Allah ya haɗa ni da Kasim, saurayi ɗan kwalisa, da ƙarya da yaudara, wanda ya sace zuciyata kamar ƙiftawar ido. Na sa ƙafa ne fatali da soyayyar Mubarak. A lokacin da iyayena suka fahimci sauyin da na samu, ransu ya yi matuƙar ɓaci. Sai dai ba su hana ni na kula Kasim ba, saboda suna ganin shi ne wanda zuciyata ta kwanta da shi. Don haka ba za su yi mini auren dole ba. Mahaifina ya sa a yi bincike a kansa. Aka tabbatar masa da cewa saurayi ne kawai ɗan zaman banza saboda ba shi da aikin yi domin ko karatu bai kammala ba. Babu shiri, iyayena suka saka ranar aurena da Mubarak don gudun abin da ka je ka dawo. Ne baƙin ciki da takaici.
A haka har lokacin biki ya zo, aka sha shagali duk da bana maraba da auren. A lokacin da za a kai ni ɗaki, ina kuka. Mahaifina ya zaunar da ni, ya kalle ni, ya ce, "Sadiya, ba wai mun aura miki Mubarak ba ne don ba ma ƙaunar ki. Sai dan muna so ki aure a inda za a riƙe ki da mutunci, domin zaɓin ranki da kika kawo ba auren ki zai yi ba, kuma ba shi da abin da zai riƙe ki da shi. Ki bi mijinki domin aljannar ki tana ƙarƙashin ƙafarsa. Idan kika bijire kuma babu ni babu ki." Jin shi kawai nake yi domin ban ga ta inda zan fara zaman aure da wanda ba shi da muhalli a zuciyata ba. A take kuwa na saka ƙafa ne fatali da nasiharsa domin na yi nisan da bana jin kira. Ganin yadda Mubarak ke rawar kafa a kaina, sai na samu lasisin gasa masa aya a tafin hannu domin ko turakarsa kafata ba ta takawa. Haka muka yi ta wasan ɓuya da ni da shi. Da na ji dawowarsa sai in shige ɗaki na kulle, ba na fitowa sai na ji motsin fitar shi. Duk yadda yake lallaɓa ni, na sa katangar ƙiyayya tsakanina da shi. Na ci gaba da cin ƙashina da cokali mai yatsu domin ni da Kasim soyayya kawai muke sheƙawa a bayan fage. Na manta da igiyoyi uku da ke zarge a kaina. Muna raba dare muna bidiyo call da tura junanmu hotunan tsaraici. Wata rana da ruwa ya ƙare wa ɗan kada sai na manta ban rufe ƙofata ba. Tsakiyar dare muna sheƙe ayarmu ta bidiyo call sai ganin Mubarak ne a kaina. Tashi hankali ko bar gemu. Wani irin mari ya ɗauke ni da shi a fusace tare da ƙwace wayar hannuna. Na ga tashin hankali a wannan daren domin sai da ya mini dukan kawo wuƙa. Safiya tana wayewa ya ɗauke ni ya mayar da ni gida da takardar saki ɗaya. Ya karanta wa mahaifina dukkan abin da ya faru. Saboda takaici sai da mahaifina ya ɗora akan dukan da Mubarak ya mini domin kuma mummunan dukan da ya mini ko hannuna sai da na kasa motsawa. Bayan na warke, na tura Kasim sako kan cewa Mubarak ya sake ni, ya kamata ya zo mai aure, domin ina ganin za mu iya yin aure tunda a lokacin ya samu abin yi. Sai dai halin ko in kula da ya nuna mini ya tabbatar mini da tabbas da akwai lauje cikin naɗi. A haka nake ta bin shi amma ya yi uwar watsi da lamarina. Rana zafi inuwa ƙuna domin a lokacin ne kuma nake fuskantar matsin lamba daga iyayena. Ta ko'ina karɓar gashi nake yi. Hakan ya sa na je neman gafara wurin mahaifiyata ko za ta rangwanta mini na samu sauƙi. Tunda mahaifina ya shakulatin ɓangaro da al'amarina baya son ko ganina. Ƙarar wayata ce ta dawo da ni daga duniyar tunanin da na lula. Ƙawata ce ta kira ni take sanar da ni na duba wayata daga wani saƙo. Na yi mamakin yadda ta kira ni duk da kasancewar dare ya yi sosai. Cikin hanzari na duba sai kuwa na yi mummunan gaman da ko a mafarki ban taɓa tunani ba. Hoton Kasim ne da santaleliyar yarinyar da za a ɗaura masa aure a gobe, wanda katin ɗaurin auren da aka haɗo mini da shi ya tabbatar mini da hakan. Sai na miƙe tsaye a firgice tare da sakin wayar a ƙasa ta tarwatse. Na yi taga-taga zan faɗi, ƙanwata Salma na ji ta riƙe ni tana ƙoƙarin zaunar da ni a ƙasa. Na shiga uku, dama Kasim yaudara ta yake yi, ba aure na zai yi ba. Na faɗa ina dafa kaina da ke shirin tarwatsewa. Sai na rushe da gigitaccen kuka. Dama an ci wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Gashi nan na tashi a tutar babu, domin kuwa na yi biyu babu.
To labarin biyu babu kenan na Zainab Abdulrahman Aminu daga jihar Katsina wanda Aisha Sharif Baffa ta karanta. Dokar amanta dai a koda yaushe ana iya ziyartar shafinmu na intanet wato bbchausa.com domin samun cikakkun labarai. To kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci, sai kuma nan da minti 30 in Allah ya kai mu za mu dawo a shirinmu na hantsi. A gaida Imam Saleh da ya shirya mana, sai kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.